Faransa ta yi wannan tayi ne ga ƙasar Nijar biyo bayan ƙarar da jikokin waɗansu al'ummomi guda huɗu na ƙasar Nijar da Turawan Faransa suka halaka kakanninsu a lokacin mulkin mallaka. Suka shigar da ƙara a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya suna masu neman ta ƙwato musu haƙƙoƙinsu daga ƙasar ta Faransa. Jaridun ƙasashen Turai na Birtaniya da suka rawaito labarin a wannan mako sun bayyana cewa wakilin Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya sanarwa kwamitin da ke kula da karar a Majalisar Ɗinkin Duniya wannan aniya ta Faransa ta ba da kai bori ya hau. Kuma Malam Uzair Mamman na ƙungiyar Antid da ke gwagwarmayar ganin Faransa ta biya ƙasashen Afirka kuɗaɗen diyyar mulkin mallakar da ta yi musu, ya bayyana gamsuwarsa da ci gaban da ya ce an samu a wannan kokowa.
Kan Faransa ta ce a Niger za mu biyan ku diya kaza ne za ta, a'a, a tsaya a yi lissahi ga yadda muke so ki biya mu. Kuma banda wannan, Faransa ta yarda da abun da muke zarginta da shi na kishin gilla da ta ma Adam Nigerian lokacin da ta zo ta ce ta yi colonizan mu.
Wannan tayi da Faransa ta yi na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen guda biyu suka raba gari tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta Nijar. Akan haka ne Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan a cikin tayin Faransar, wanda ya ce akwai alamar laushe a cikin naɗe.
Saboda Faransa ta dawo da wannan ƙudiri, saboda sun bi ta hanyoyin 'yan ta'adda, sun bi ta hanyoyin duk waɗanda suke iya biya haya na su dawo cikin ƙasarmu su murƙusar da mu sun gaza. Yanzu za su bi wata hanya ta dubara don saboda suna son su zo ƙasar Nijar su koma cin wannan arziki da sun gasa bacci. To muna so gwamnatin Nijar su sani duk wani tattaunawa da ƙasar Faransa a wannan lokaci bai yi ba.
Dubunnan 'yan Nijar ne dai suka halaka, musamman a lokacin zuwan tawagar sojojin sharar fagen shimfiɗa mulkin mallaka ta Faransa da aka fi sani Mission Voulet Chanoine, wace tarihi ya rawaito cewa ta halaka mutane sama da 400 a rana ɗaya kawai a Birnin Konni na ƙasar ta Nijar. Kuma Farfesa Malam Isa Muhammad, malamin tarihi a jami'ar birnin Yamai, ya zano kaɗan daga cikin ta'asar da ya ce wannan tawaga ta Voulet Chanoine ta aikata a ƙasar ta Nijar.
Duk inda suka ratsa tun daga sansanin Hausa har aka kai Laktat, an kakkashe mutane da yawa, an kwashe bushashen mutane, wasu bushashe an kashe su don keta, rijiyoyi ma wani mutane aka yi ta sa duwatsuna aka binne, duk da a hulɗe da mutane ne a ba su tsoro su yarda a musu mulkin danniya. Mutane da yawa suka bar garuruwa suka shiga daji, kenan nan ma kaga wata yunwa, an wahala da yawa.
Kawo yanzu dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata kai ga bayyana matsayarta ba ga wannan tayi da Faransa ta yi mata na hawa teburin tattauna batun biyan ƙasar ta Nijar kuɗin diyya na ɓarnar da jami'an Faransar suka aikata a ƙasar ta Nijar a tsawon shekaru sama da 60 na mulkin mallaka. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.